Wannan lokaci. Kamar yadda muka muku alƙawari cewa za ku ji daga bakin su masu halartar wannan taro ɗin, wato makasudin fitowansu a wannan lokaci ɗin. To insha Allah gashi dai yau muna tare dai da wani daga ciki haka wanda shine baƙonmu a yanzu. Insha Allah, malam, za mu so mu ji suna insha Allah.
Sunana Alhaji Idris Abubakar.
Insha Allah. Malam, menene makasudin fitowanku a wannan rana ɗin?
Alhamdulillahi, mun fito a wannan rana ne domin nuna farin cikinmu da murnarmu da zagayowar ranar haihuwar Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama. Kuma muna taya al'ummar musulmi murna da farin ciki da wannan rana da ta zagayo, wanda yake shine ranar Idi babba, wanda yake dukkan wani idi ya samu ne sakamakon samuwar manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallama. Muna fata Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya.
To muna godiya malam, wani kira za ka yi ga 'yan uwa kamar ila waɗanda ba sa halartar waje makamancin haka, ko kuma wani fa'ida yake da shi, wani saƙo ake so a isar musu a ciki?
To shi halartar saƙo irin wannan wurare irin waɗannan abu ne mai mahimmancin gaske. Sai dai wannan ba zai zama ka ce dole sai kowa da kowa ya musharaka a ciki ba. Domin me? Kowa da irin fahimtansa kuma da irin lokacin da yake da shi da daman da yake da shi. To alhamdulillahi, wanda Allah ya ba shi dama ya yi musharaka a cikin wannan yanayi, to ya samu ƙarin daraja ne akan darajansa. Hakanan kuma wanda bai samu ba, ka iya cewa shi ba musulmi ba ne ko ya yi wani laifi. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da shi mahimmancin wannan, kuma babu wani musulmi da muke zaton ba zai farin ciki da haihuwan Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama ba. Sai dai kowa da irin nasa yanayin da yake nuna nashi farin ciki din. Insha Allah.
Insha Allah muna godiya, Allah ya saka da.